Kwamitin samar da 'yan sandan jihohi na Sufeto Janar ɗin 'Yan Sandan Najeriya, Olatunji Disu, ya bayar da shawarar mayar da kaso 60 na jami'an 'yan sandan gwamnatin tarayya zuwa matakin 'yan sandan jihohi. Rahoton kwamitin ya nuna cewa idan aka amince da wannan tsari, kimanin jami'ai sama da 220,000 za a mayar da su zuwa rundunonin 'yan sanda na jihohi, yayin da kashi 40 cikin 100 za su ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin rundunar tarayya domin kulawa da harkokin tsaro na ƙasa baki ɗaya. Kwamitin ya kuma gabatar da tsarin kafa runduna mai matakai biyu, wato ta tarayya da kuma ta jihohi, inda rundunar tarayya za ta mayar da hankali kan manyan laifuka kamar ta'addanci da manyan laifukan da suka shafi jihohi, yayin da rundunar jihohi za ta riƙa kula da laifukan cikin gida kamar fashi da makami, kisa da sauran rikice-rikicen da suka shafi al'umma. Haka kuma, an gabatar da wani shiri na musamman mai suna Voluntary Transfer Program, wanda zai ba wa jami'an 'yan sanda damar komawa jihohin da suka fito ko kuma inda suke so ba tare da sun rasa haƙoƙinsu ba. Shirin ya haɗa da bayar da albashin watanni 3 a matsayin tallafi, horaswa da kuma tabbacin ci gaba da biyan fansho. Bugu da ƙari, rahoton ya ba da shawarar kafa wata hukuma ta ƙasa mai suna National Police Standard Board mai mambobi 13, wadda za ta tsara ƙa'idojin ɗaukar aiki, horo, ladabtarwa da kula da rundunonin 'yan sanda a ƙasar. Sai dai masana tsaro sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan wannan shiri, inda wasu ke goyon bayansa, wasu kuma ke nuna damuwa musamman kan yiwuwar amfani da 'yan sandan jihohi wajen cimma manufofin siyasa. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.